Firaministan ƙasar Nijar Mohamed Lamine ya ce ambasado na ƙasar Faransa ya fice musu daga ƙasa kwana 2 da suka wuce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Firaministan ƙasar Nijar Mohamed Lamine ya sanar da hakan ne kwana 2 jim kaɗan bayan ficewar ambasadan ƙasar Faransan. Wato tun kwanaki ne ake shugaban ƙasar Nijar ɗin yake so lalle lalle ambasadan ƙasar Faransa da ya fita musu daga ƙasa sakamakon ana zargin shi da kawo hasumi a ƙasar tasu ta Nijar. Dakarun ƙasar Nijar ɗin dai sun shirya tsaf domin duk wata fitina da suke ƙoƙarin ƙasar Faransa take ƙoƙarin kawo musu, to sun shirya tsaf domin sun ga sun kare ƙasarsu, sun kare tattalin arzikin ƙasar, sun kare 'yan ƙasar. Sakamakon haka ne ma suka fatattaki ambasadan ƙasar Faransa tun a shekaran jiya da ta gabata. Firaministan ya sanar da hakan ne sakamakon wasu zarge-zarge da ake yi wa shi ambasado, ana zarginsa da abubuwa na almundahana ko kuma a ce na yaudara da yake kawo ƙasar Nijar ɗin. Tuni dai shugaban ƙasar na Nijar wato Ibrahim Tchiani ya fatattaki ambasado ɗin na ƙasar Faransa sakamakon wasu kurakurai da ya ga yana yi tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da suka yi, suka ce to dama sai sun fatattaki ambasadan ƙasar Faransa daga ƙasar tasu ta Nijar. Ambasadan ƙasar Faransa da ya fice da ranar Alhamis tun ƙarfe 4 na yamma da ta gabata, jim kaɗan bayan abubuwa da suke ta kai kawo tsakanin Firaministan ƙasar Nijar ɗin Muhammad Lamine da kuma shi ambasadan. Firaministan ne ma dai ya sa ƙaimi sakamakon wasu abubuwa da yake zargin shi ambasadan na ƙasar Nijar ɗin yake kawo ƙasar tasu cikas ko kuma naƙasu a ta ƙarƙashin ƙasa, wannan suke ganin wannan abin sam ba daidai ba ne. Na farko yana kawo musu hasuma da yaɗa jita-jita a kan shugabancin wannan mulkin sojin da suke yi da suka karɓa daga hannun Muhammadu Bazoum. Na biyu suna zarginsa da ba wa sojoji mafaka ta ƙasar Faransa sakamakon suna so kowane soja ya koma ƙasarsa da ya fito, sakamakon dama ƙasashe wajen biyar ne suka zo suka zuba dakarunsu na soja. A farko akwai Faransa, akwai Ingila, akwai Rasha, akwai Germany, akwai kuma Belgium. To sun ce ɗaya bayan ɗaya kowa har ya zo ya janye dakarunsa daga ƙasar tasu domin yanzu su ba mulkin demokuraɗiyya suke ba, mulkin soja suke yi. Sakamakon haka ne ma wasu sauran ƙasashen tuni ma suka kwashe dakarun nasu daga ƙasar ta Nijar. Shi kuma dama ambassador na ƙasar Faransa an yi an yi ya fita amma ya ƙi, to amma da ya ga matsin lamba tuni shi ma ya miƙa wuya ya ce to zai fita, tun a ranar Alhamis ne ma ya fita. Ambasadan ƙasar Faransa ya ƙara da cewa to yanzu dai ba su da wasu mutane da suka rage a ƙasar Nijar illa sojojinsu, nan ba da jimawa ba su ma sojojin nasu za a zo a kwashe su. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.